Giwa matsa, kura matsa, giwa matsa. Yarima, yarima, ɗan sarki Okasha ɗan sarauniya sai lu'uba. Yarima, yarima, kai. Kura matsa ga zaki nan cikin gari yarima, yarima, yarima.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na Yariman Dala. Daga nan gidan rediyon Dala FM muryar zamani, a yi sauraro lafiya.
Ni wallahi tallahi duk raina ma ya ɓaci wallahi. Wallahi ba na son wannan zancen.
Ki yi haƙuri, Cucu. Exercise patient. I will soon be back. Ba daɗewa za mu yi ba, za mu dawo. Kin ji? Kuma wannan tafiyar is for I and you. Za mu je ne a san yadda za a yi. Dangin babana su sami uncles ɗinki da dad ɗinki a yi magana. And also wannan zai leading na zama sarkin birnin Dala.
To a rubuta musu wasiƙa a aika mana kawai su zo, me sai kun tafi? Ni ba na son tafiyanka daga nan gaskiya.
Ki yi haƙuri, ke ma za ki taho birnin Dalan.
Zuciyata na faɗa min abubuwa da yawa.
Za ki zo as queen. Kin san ban taɓa zuwa ba fa.
What?
I've never been to that birnin Dala.
Garin naku?
Wallahi, this is the first time da zan je.
Kuma sannan aka kake cewa za a baka sarauta? Kai, I doubt.
To abin rabo ne ai.
Baka taɓa zuwa ba, baka san ainihin su ba, sannan yanzu ka zo a no no, ga wanda yake cikin su na san ma kai.
Kuma rabo ne.
Na fara tunani anya da ƙyar gaskiya. Kuma na san can ba za ku rasa tunda royal family ya extended family ne. Kuna da ƴan uwa ƙanne da waye, duk baka da su ne?
Ni ban san, I don't know anything about birnin Dala.
Mene?
Momi ce ta san history ɗin abubuwa.
Yanzu kana nufin duk familin ka na can ma baka san su ba?
Wallahi Cucu, ba zan miki ƙarya ba. Ba wanda na san.
To gaskiya akwai wani abu a cikin familin naku, ba wai haka kuke ba, bayan da za a ce akwai ƴan uwa ba su san juna ba?
No, Momi dai yawanci tana gaya mun akwai crisis.
A ai daman dole ma mutum ya yarda.
Masarautar cike take da crisis da hargitsi kala-kala.
Kuma a haka kake cewa zaka je ka shiga cikin su?
Ke dai ki min addu'a.
Ai ba wannan zancen ba tukunna, yanzu kana iya zuwa ma a ce eh an ji za a baka, amma sai an baka huɗu da concubines. Ni shine damuwa na gaskiya.
No, no, ba za su fara wannan magana. Sun san yanayina, sun san upbringing ɗina. Sun san I will never, I will never get married to more than one wife.
Yanayinka in haka ne to idan haka ne ka haƙura mana da sarauta.
Even if they don't know, they should know. I will make them understood cewa I cannot have more than one wife.
Ba za ka taɓa zuwa kai kaɗai ka ce za ka ɓata yadda tsarin masarauta yake ban taɓa ganin an yi haka ba, a ce wai mata ɗaya za ka aura, kuma matan ma ba wai 'yar asalin masarautar ba, ka ɗauko ta daga wani gari ka kawo ta ka aure ta, kuma sannan ka ce wai ba za a baka wata 'yar garin ba ga concubines. Kai, babu wannan zancen, kawai ka sa a ranka ma sai an ƙara maka wasu.
Cucu, do you know what they call revolution? The transformation? To idan na zama sarkin birnin Dala, Allah ya sa ya bani wannan sarautar wannan garin, zan yi transforming abubuwa da yawa, zan kawo canji.
To ai kaga dalilin da zai sa ma ba za a baka ba kenan.
Ki sak yana cikin canjin da zan ba zan faɗa musu ba sai muna
Shekara 100 baya ga yanda suke, sai yanzu kawai ka je Birtaniya ka gama rayuwanka ka ce za ka ɗauko wancan ka kawo musu? A'a, ai kai ma ka san ina.
Cucu, sai na zama sarkin sannan zan ce ba kaza ba kaza. Ai ba dokar Allah ba ce a ce dole sai ka auri mata da yawa don kana sarki. Ko sai ka yi concubines.
Tunaninka ba za a iya haɗe kai a cire ka ba?
To maybe dai kamar abin concubines ɗin I can manage to do that.
Oh, ka gani kenan maganan ta fara fitowa, you can manage to do that, abin concubines. Har da espa.
No, I'm just kidding you. I'm kidding you. Therefore, Cucu, ki yi haƙuri, kin ji? Don't worry. Zan je birnin Dala in dawo lafiya and nothing will happen. Kin san na san ki, duk wannan abin da nake faɗa ma da wasa nake, ba yanda za a yi na ƙara miki mata ko kuma na je har su concubines ma. Ki kwantar da hankalin ke dai kawai ki min addu'a, kin ji? Addu'an ki kawai nake so. Haba Cucu. Smile, smile at me.
Ba zancen smile, smiles na gaba tukunna.
Ki min addu'a.
Allah ya tsare hanya.
Ranka ya daɗe, sannu da shigowa.
Barka, barka Fulani.
Barka da zuwa. Yanzu nan na gama dama maka fura. Tana nan na ajiye ma.
To madalla, ɗan cire mana alkyabban nan.
To yanzu nan ma kuwa.
Sa mana ita can gefe, rawanin nan ma ajiye shi.
Bismillah, barka zan ajiye ma ita.
To madalla, madalla. Wato uwani.
Na'am.
Idan kina hidima da mu, sai mu dinga hangen kanmu a gidan sarauta.
A insha Allahu ranka ya daɗe, ai sannu sannu ba ta hana zuwa.
Wato idan kina mana irin wannan biyayyar, shi yasa muke tunanin ki duk aikin mu, duk wata nasarar mu ke muke tunawa. Kuma daɗin daɗawa uwani, abin da yasa muke son mu zama sarkin nan, so muke ke zama fulanin ta gaske. Duba da zubin ki, baki ga zubin naki ba ne ba Fulani. Eh, musamman a ce ta mai martaba sarki, ko ba haka ba ne?
Kai ranka ya daɗe, in kana ta maganan nan sai kai ta fasa min kai. Abinda mutanen gidan sarkin nan duk sun hana ka kai motsi, duk sun toshe ko ina.
Wato Fulani, ki rabu da su. Duk mutanen nan na fada gidan sarki duk ki ban mana su. Kin gane?
Na gane.
Yanzu abin da za a yi, kawo mana furan nan mu sha. Ina wannan yaran ne su inda layi da DJ suna ina?
Inda layi dai ya fita, amma DJ tana ciki.
To tana ciki?
Eh, tana nan. Baka tambaye ni zancen maganar DJ ba, ko ya ake ciki?
Fulani uwani, muna tare da ke wata DJ, ai DJ yan mu ce. Ke kuma ke ce farin cikin mu.
Haka ne, amma yanzu da ita dai muke fara so ta dan motsa ita ma.
wani abu za mu sai dai To yanzu dai ina aka kwana?
Wai ranka ya daɗe, in gaya maka ai mun samu dabaru.
Wani irin dabaru ne wannan?
Yaran nan namu inda layi, wai har ya san yadda zai ya kawo mana wasu dabaru da zamu mu samu yarinyar nan ta amince da auren yariman nan.
Yanzu ta amince?
Ta amince. Samu yayye mata dabara. Ya ce mata ai wannan abin da take so, ai kwata-kwata ana zargin ma ba shi da iyaye.
Madalla.
Shine abin da ya gaya mata gabaki ɗaya, baka ga yadda ta ruɗe ba fa.
Ki ji yaro ɗan albarka.
Gabaki ɗaya sai ta shiga tunani.
Yaro yayi kan kai, yayi halin mu sak sak baban shi.
To dai ka ji abin da ake ciki.
Wato abin da ba za ki gane ba, yaron nan inda layi yana da kishin abin da ake mana a masarautar nan.
Gaskiya ne.
Yana kishin mu sosai.
Gaskiya ne, ai shine ɗan.
Kika ce ta yarda DJ?
A ranka ya daɗe, ai in gaya maka ta yadda, ta hau kan abin ɗoɗar in gaya ma.
Yanzu Shine farko a zuciyarta.
Ta amince. Shine farko yanzu.
Madalla.
Ba ta da tunanin wancan, an gusar da shi. Matsalan mu ɗaya, Yarima baya son yarinyar nan. Yanzu me kake ganin za a yi akai?
Wato wani sha'ani na Yarima da gidan sarki.
Am. Haka ne.
Kun ga ko mata ne, bai kamata ku dinga zurfafawa ba. Ku ban mana shi. Je ki kira mana Dija. Maza.
DJ! DJ!
Na'am inna.
Ke ina kika shiga ana ta kiran ki kina wani yauki?
Gani nan ina tahowa inna. Gani inna, fura nake sha.
Wace irin fura? Kadda furar tasa kike sha.
A'a, wadda kika rage ce na ɗauka na sha.
Babanki ne yake kiran ki.
To inna. Ranka ya daɗe, ina yini?
A ina wani kuma Dije, sai ka ce ba a gidan sarauta aka taso ba. Haba Fulani, laifinku ne. Yaran nan abin da muka gada kenan, ba kwa sa su a cikin layi, eh? Haba Fulani. Yanzu ya barka da yamman, barka da safiya, barka da warhaka duk ba su iya ba. Wai nan 'ya'yan sarakuna?
To ranka ya daɗe, ya za a yi yara ne kana gaya musu abu amma baya shiga kansu. Sun je sun cakuɗe da 'ya'yan gangare, ya za ka yi da su?
Mun hana su shiga cikin yaran nan. Talakawa ne, me zai sa su dinga shiga cikin su, eh?
To ya za ka tunda ba fita tare da su kake yi ba.
Ke.
Na'am baba.
Barka da safiya, barka da rana, barka da dare.
To.
Wanda yi mun shiru, wannan su zaki riƙe ki dinga yi.
Baba, barka da rana, barka da yamma, barka
Ke da Allah, da Allah saurara, haka ne ciki mun? Ya ke wace irin shashasha ce? Ina nufin idan kin haɗu da babba, in kin same shi kice inda safiya ne, kice barka da safiya. Idan kuma da rana kika haɗu da shi kice barka da rana. Haka zalika da dare. Idan kuma kin samu ɗimauta sai kice barka da warhaka. Ke a hakan za ki aure Yarima? Fulani fa za ki zama kin je ki je kina musu wani ina yini ina gajiya? Eh, sha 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 kawai.
Insha Allah zan gyara baba. Barka da warhaka.
To ya dai kamata barka. A Dija, abin da ya samu ka sa a kira waki. Mun ji abin albarka da kika yi na amincewa da wannan yaro Yarima. Eh, yaran arziki, Allah ya muku albarka, kin ji?
Amin baba.
Ya da kina da wannan tunanin kika tsaya kina ba mu wahala DJ. Eh? Haba DJ. Fatan mu ki zama Fulani. Ba kin so ki ji daɗi?
Ina so baba.
To, Yanzu kika shiga gidan nan, ke zaki ba da umarni ki ce a yi abin da ke so, a ba abin da ke so, amma muna saita ki kina wargajewa. Kin je kin ɗauko mana wani yaro can mutan bagwarawa wa'inda ba mu san daga ina suke ba, kaɗan ya rage lokacin su kashe mahaifiyarki. Da tuni yanzu ba a batunta. To ke Dije, wannan abu da kika, Allah ya miki albarka.
Amin baba.
Eh, Allah ya miki albarka, a ci gaba da dagewa kuma wajen karatu.
To baba.
Eh, abin da kika yi nan ke Fulani, furan nan matawa ba ta da shanye gaba ɗaya.
To. Yanzu nan ma.
Ai ta faranta mana.
To baba, na gode.
Ni kuma zan je zan shiga kawai, in na shiga sallah zan san abin da za a yi daga baya.
To ba komai, Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
To amin amin, sai a ci gaba da addu'a.
A shi ake ta ci gaba ne.
Allah ya taimaki mai girma waziri, Allah ya ƙara ma lafiya da nisan kwana, Allah ya kyautata bayanka da ƙarshenka, Allah ya ji ƙan malam ɗan ruwan tsa.
Amin. Sarkin dogarai, lafiya na ganka a daidai wannan lokaci?
To Allah ya taimake ka, lafiya ba lafiya ba. Allah ya taimake ka. Dan abin da ya sa na zo gabanka, Allah ya taimake ka, ni dai ban sani ba ko ka san dai abin da yake faruwa a gari ko kuma baka samu labari ba ne ba.
Sarkin dogarai.
Allah ya taimaki mai girma waziri.
Kai tsaye a tafi abin da ake so a sanar da mu mu ji mana. Menene?
To Allah ya taimake ka, ni dai fa na hango matsala fa.
Allah ya sa ba ɓangaren Yarima ba ne.
To Allah ya taimake ka, mai girma fa Ciroma fa ya fa samu matsala fa. Yana fa bibiyan matan mutane, Allah ya taimake ka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mata kuma?
To Allah ya taimake ka, yana nema ka kashe musu aure don ya aure su.
A wannan masarautar tamu?
Allah ya taimake ka, ai shi isa tun kafin abin ya nisa na garzo gabanka in gaya maka.
Mu zai zubarwa da mutunci?
Allah ya taimake ka, don kar a ce ma na zo na kawo gulma wani abu. Abin nan ya faru akan matan mai girma ɗan maji.
Wannan masarautar tamu, wannan daular tamu ta musulunci, masarautar mu ta musulunci, a nan za a irin wannan abun?
An kai daɗe. Bayan haka ni da bakina da bakin mai girma ɗan maji yake ce mun sarkin dogare, na amsa kira na zo muka yi magana da shi, ce je mu shiga gidan mai girma Ciroma masa ɗan banzan duka. Na ce Allah ya taimake ka, ni dai mai girma Ciroma na san naka ne, tare kuka taso a gaban inna kuka yi duk wata gwagwarmaya taku ta rayuwa. To kuma yanzu a ce wani abu ya zo ya shiga tsakanin.
Inna ilaihi raji'una. Ai wannan yana daga cikin dalilin da isa farkon dawowar ɗan majan kansa na ce a je a saka yashi na tsawon mako guda, saboda ko da ya je ya ɗebo wata ɗabi'a daban, kaga shi ma Ciroman kaga ya je ya ɗebo wata ɗabi'a wadda da ba a kanta yake ba.
Don Allah ya taimake ka, abin da ya sa na zo na yi wannan magana, ina cikin tsaka mai wuya ne.
Ka yi daidai.
Ina cikin tsaka mai wuya saboda mai girma ɗan maje ya nuna lalle lalle sai na aikata wannan abu. Ni kuma ina ganin tsakaninsu ni bai kamaci a ce na shiga tsakaninsu ba. Allah ya taimake ka, to tunda ku ne manya kuka isa da su, dukkan mu da mu da su a ƙarƙashin ikon ku muke.
Sarkin dogare, Allah ya maka albarka.
Amin, Allah ya ƙara ma lafiya.
Allah ya maka albarka.
Allah ya kyautata ƙarshen ka da bayan ka.
Ka ji ana kiran sallah yanzu.
Na'am.
Amma ina umartar ka da gaggawa.
Allah ya taimake ka.
A je a ce wa Ciroma ko me yake yi ya amsa kira.
To ranka ya daɗe.
Ba za mu lamunci irin wayannan abubuwan ba.
Allah ya ƙara ma lafiya.
A masarautar mu, daular mu ta musulunci, Ciroma abin da ya je ya koyo a yawon duniya tasa kenan. Ba za mu yarda da wannan abun ba, na gaya maka ba za mu yarda da irin wannan abun ba. Haka zai zama sarki?
Ni dai dama dai wannan abu saboda a tari abin tun da wuri.
Ko me yake yi ya amsa kira, wannan umarni na ne.
To dan mai girma ɗan maji har cewa ake zan yi asarar kujerata akan wannan. Ni kuma na ga gaskiya gwara in zo in same ku.
Ciroma, Ciroma, Ciroma kaidinsa azimin ne. Ya amsa kira.
Ko wannan 'yan garin bakwarawan tana nan, ai ba haka ake ba. Tu a ajiye ka a gari, ba gidan sarkin, ba gidan mahaifinka, ba islamiyya, ballantana ma ka ce masallaci. Kai wannan rayuwa. Salamu alaikum. To ka to 'yan gari ba, 'yan gari ba a ajiye ta a gari. Ai ba haka ake ba. Ke matan nan,
Wa alaikum salam, waye ne?
Mutum ne.
Au, ɗan Iroro.
Ina wani?
Lafiya lau ɗan Iroro, ina gajiya.
Na coce sallama nake.
Eh, wallahi ina can cikin
wata akuya ta tuwa ta cinye miki abinci na kore ta.
Wai eh, Allah maka albarka ɗan Iroro.
Amin, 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 amin.
Na gode, dama kana garin nan?
Ina nan, nema na ne ba kwa yi, kun ɗauke ni a matsayin mahaukaci.
A'a, wallahi. Ina zancen hauka a wannan lamari. Ai ba magana hauka ɗan Iroro.
Daman wucewa zan yi, na to na ka gidanki a buɗe.
Eh.
Sai na ka kwana 2 ba mu kaisa ba a matsayin ki ta babba.
Wallahi, ka yi zumunci ɗan Iroro.
Sai na ce to bari in to mu kaisa.
Wallahi ka yi zumunci ɗan Iroro, amma ya batun cikin gidan, ya kowa da kowa, ya jikin ma Yarima?
Cikin gida yana nan yanta ake munafunci da kulmatayyanta ake yi.
Wato wannan gulma da munafuncin ba za a daina ba.
Ai ta ma kara samu. Wai aka tauci wata yarinya mai kamata fikalalliyar kasa, wai mai take kowa, wai ita ta kula ta Yarima.
A a a a a a.
Ni fa kwarawa ba ma wannan ba, me kika yi wa dillaliya take miki abinta take miki?
Dillaliya.
Eh, eh, Marka.
Marka, marka dai da na sani. Ai ni dai na rasa mene wa markan nan. Kaga ran nan da muka haɗu da ita, irin surutan da ta dinga yi don mata same ni, ni ma ba kyalle ba ce. Amma dai yanzu wani abu ka ji ta ce?
Ki nemi tai maganin baki tun kafin bakin marka ya kama ki. Ta ce cikin gidan, daman na ce gidanta kwanaki ta ce tana so ta cika gidan cikin gidan. Muka shirya ta yi min alkawarin wani abu, bata ma bana lallar ba. Ta ce ta cika gidan ta ci amana ta. To yanzu dai marka ta ce ta kwase tana cewa mai ya ce ke ba ki da asali.
La ilaha illallah Marka?
Wai ta Eh, wai aurenki takwas suka mutu.
To idan aure na 30 ina ruwanta?
To haka ta wayan tuba ganganin ma wayan tuba A'a, ita rayuwa Allah ya la'anci mai tayar ta fitina, amma irin wannan da na gaya miki.
Idan aure duk gaya min. Ai daga ni sai kai ne, haba ɗan Iroro.
To, mai ya ce ke zuwa kike ki in mutum ya aure ki ki kashe shi, ki e basilallar garin fakwarawan mata kike takama ta ki ce wai ƴan
Wai markan ce duk ta faɗi wannan?
Wai kina nema auren ciro ma ake ce ta masarki ya ta gaya min ta raka ta can kankare akwai wani boka malami ta a ce a makantar ta ce a kuntule miki kafa a cire miki kai.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Ni ba ruwana.
Ɗan Iroro dakata.
To ni
Yanzu dakata ɗan Iroro. Wannan maganganun da kake faɗa, marka kai ta samu take wannan labarin ko kuma a aji kai a wani guri?
Fakwarawa na taɓa karya a garin nan ce ta a ce ba ni da hankali ba ni ta samu ba.
Hankalin ma akwai shi.
Eh, ba ni
Hankalin ma tunda har za a taɓa naka ma kuma ka zo kana samun sa ka gaya masa, ai kana da hankali ɗan Iroro.
Na an biki in biki ba ni ci labarin.
Zan baka su haba.
Hauka in
Ina ai ba ka da hauka ɗan Iroro.
To ba ni ta samu ba, na shiga gidan ina cin yunwa zan tafi matafa, kafin in ce matafar sai na biya ta kurin yaya mai wace, sai na ga laliya ta samu yaya mai wace tana gaggaya mata wayansu abubuwa.
Me take cewa? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ku ne ba kwa son magana, ku zauna ta masoyanku.
Tabɗijan, ni marka za ta yi haka sai na gwada mata niyya kumbace.
Zan raka ki gidan boka. Kai, Allah ya yafe maka.
Kaga ka daina bibiyar ta tana kai ka gurin boka.
A'a,
Matan na baga baki ɗaya ta kauce hanya, sai ta je ta yi maka wani kulumbotan kuma da za a zo ma a rasa kanka dama dai ya kake.
To ai Ni ma kumbo, ni ma bokan kaina ne.
A kuma wani irin kai ma kumbo.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Da Allah.
Mai unguwa sannu da zuwa mai unguwa. A'a, ya zo hucewa ne ya ga gida tsaya ɗan Iroro.
Wannan aiki ka sa ni.
Ɗan Iroro.
Ina zuwa. Ina zuwa.
Kaga.
Maganar me kuke yi?
Wucewa izoyi, wucewa izoyi ya ga gida abu ɗaya ce bari ya zo mu gaisa.
Maganar me kuke yi? Shi na gaya miki.
Gaya ma
Sai da na
Gaiso ga ka ɗan Iroro.
Gaya mai
Ka ɗan Iroro me ka tashi ka je, Allah ya albarka sai mun yi magana ɗan Iroro.
Gaya mai gaskiya. Daman wannan ne wannan kurin tamu ce.
Tashi ka je. Idan ka tashi ɗan Iroro me haka me isa kai
Sai da na gaya miki.
Zan dawo karɓi lallai in an ci ba.
ba a gasa maka. Eh, sai da safe sai an jima.
Baran tafi ba sai na tsaya na ci mai ke cewa in ci wannan gulmar take yi. Ai ni yanzu na samu sana'a in kwaso a nan in kwaso a nan, munafunci ta gulma yanzu na fara yi a masarautar nan.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau na Yariman Dala. Domin sake sauraron shirin sai ku bi mu a shafinmu na YouTube Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka taimaka don ganin shirin ya zo gare ku, Jibirin Adamu Jibirin Rano da mataimaki na musamman Aliyu Wali. Ni Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Eh, magana ta sarauta a nan gida birnin Dala muke maganar gida. Masarautar Dala nake faɗi, ikon Allah ne a cikin gida.